Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Arewacin Najeriya na buƙatar addu'a yayin da sojojin Najeriya suka cafke wasu 'yan ta'addan ƙasar waje da suka shigo arewacin Najeriya. Kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan, sannan ku sharing wannan bidiyon saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da arewa ke ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya sun cafke wasu 'yan tawaye da suka zo daga ƙasar waje sun shigo ne yankin arewacin Najeriya. Sojojin sun kama 'yan tawayen ne guda huɗu daga Kamaru a jihar Taraba bisa zargin safarar makamai tare da haɗin gwiwar wasu 'yan Najeriya. An rawaito cewa 'yan tawayen Ambazonia sun bayar da bayanai na safarar makaman da suke yi da kuma kayan da suke karɓa. Sojojin sun kuma ƙwato bututun mai guda 30 mallakar NNPCL a yankin Wukari yayin wani atisayen haɗin gwiwa da jami'an NSCDC. Rundunar sojojin ta Operation Whirl Stroke ta kama 'yan tawayen ne na Ambazonia guda huɗu 'yan asalin Jamhuriyar Kamaru da kuma shigowa Najeriya da suka yi. An cafke 'yan tawayen ne a wani otal da ke ƙaramar hukumar Takum ta jihar Taraba bayan samun sahihin bayanan sirri a ranar 18 ga watan Disamban shekarar 2024. Kakakin rundunar wato Olubodunde Oni ya ce waɗanda ake zargin sun amsa cewa suna cikin masu safarar makamai daga Kamaru zuwa Najeriya, inji rahoton Channels TV. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san irin halin da arewacin Najeriya ke ciki.